Assalamu alaikum 'yan uwa masu kallo da sauraron mu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. A yau za mu ɗan yi tsokaci ne akan abin da ya shafi haƙƙin shuhada. Haƙƙin shuhada dai wani al'amari ne wanda ya kasance wajibi akan duk wani mabiyin Said Ibrahim Yaqub El-Zakzaky. Ba ma ga mabiyin Said kaɗai ba, ga duk wani ma'abocin imani yana da kyau ya nuna kulawarsa da tausayawarsa ga maraya. Wannan haƙƙi na shuhada ₦100 ne kacal ake bayarwa a wata. Abin da ya sa na ce kacal kuwa, idan muka yi duba da yadda muke hidimta ma wayoyinmu wajen siyan data da sa credit a waya, ko da wayarmu ta samu matsala, za mu yi duk yadda za mu yi domin mu ga mun magance wannan matsalar. To don haka ₦100 ba za ta gagare mu ba, wanda za mu biya haƙƙin shuhada da shi. Abin ban mamaki sai ka ga ɗan uwa ko ‘yar uwa suna wadaƙa da kuɗi, musamman idan bikin abokinsa ya tashi ko bikin ƙawarta, kuɗin anko, kuɗin liƙi da dai sauransu. Amma mun gaza cire ₦1,200 mu bayar haƙƙin shuhada. Abin dai da kwai ɗaura kai da takaici, wanda da yawa wasu wajajen iyayenmu su ne suka fi ba da haƙƙin shuhada fiye da mu matasa. Ban sani ba ko muna tunanin komi na harka iyayenmu ne ya kamata su yi, mu sai dai mu zura ido mu kallo.